Hukumomin ƙasar Algeria sun ba 'yan ta'addan Azawad kariya, sun ba su matsuguni lokacin da ƙasar Mali ta kore su daga cikin ƙasar. Mai kallon da sauraron mu, ka biyo mu sannu a hankali, za mu yi maka bayani yadda zaka fahimci tun abin da yake faruwa daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshe. Da farko dai, idan wannan shine zuwanka na farko tashar mu ta Zandar GB Cat, muna tunatar da kai da ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ingantarwa a cikin tashar mu ta Zandar TV Cat. To da farko dai, wanda bai san abin da yake faruwa ba, bayan barin wuta da aka yi na kwanakin baya, kimanin kwana 3 da suka gabata a makon da ya fice, rundunar sojojin ƙasar Mali mai suna Fama ta fitar da sanarwa a jiya da yamma akan cewa ta koma bakin aikin ta na ragargazar 'yan ta'adda da kuma shafe su daga yankin nan na Azawad a cikin garin Barata. Sai dai kuma 'yan ta'addan wasu sun yi nasarar kuɓucewa daga harin da ma'aikata suka kai musu ta sama ta hanyar lukutan wuta da jiragen yaƙi a cikin yankunan da 'yan ta'addan suke ikirari da cewa wannan ƙasar su ce kuma su suke riƙe da mulkinta. Ba su yi wata wata suka yi nasarar zuwa kusa da iyakar ƙasar Algeria da Mali ba, inda suka samu nasarar shiga ƙasar, duk da kasantuwar ƙasar ta Algeria ba su da damar shigar ta har sai sun mallaki wasu takardu irin fasfo da ma biza kafin su samu damar shiga ƙasar. Sai dai abin da ya ba duniya mamaki, ta yadda aka yi ƙasar ta Algeria ta ba su dama, duba da yadda ƙasar ta Mali take neman wannan 'yan ta'addan ruwa a jallo, maimakon ta rufe iyakarta a lokacin ko da ba za ta taimaka ma ƙasar ta Mali ba ta hanyar yaƙi da 'yan ta'addan ba. Sai dai kuma aka ga ƙasar ta Algeria, kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyon, ta ba 'yan ta'addan damar shiga ƙasar ta har ma da tsaron wasu ma'aikata na jandarmomi da sojoji, kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon. Shine abin da ya ɗaure ma mutane kai, suke ta tambaye tambaya akai, har ma ake tura saƙonni, ake tura bidiyon a kafofin yaɗa labarai domin neman ƙarin haske akan abin. Hakan ya sanya muka yi muku bincike kuma muka gano abin da yake faruwa a kai. To da farko dai, abin da muke so ku fahimta masu kallon mu, wannan da kuke gani ga su can, idan kuka kula da kyau za ku ga ma'aikatan ƙasar Algeria ne. Haka zalika idan kuka diba daga gefe guda za ku ga inda hayaƙi yake tashi, wace kam inda sojojin na ƙasar Mali suka yi lugudan wuta da jirage na yaƙi a gab da bakin iyakar, wanda bai fi 'yan metrori 100 ba tsakanin iyakar da Algeria da kuma ƙasar ta Mali. To a cikin wannan al'amari shine ayar tambaya: me ya sanya ƙasar Mali ta ba wannan tarin 'yan ta'addar damar shigowa wannan yanki, kuma tana kallon su ba ta ɗauki wani mataki ba irin na korar su ko kuma na hana musu shiga cikin ƙasar ba, idan ma har bata taimaka ma ƙasar ta Libi, ƙasar ta Mali ba akan cewa ta zo ta yaƙe su a cikin ƙasar tasu ma, ko kuma ita ƙasar ta Algeria ta yaƙe su da kanta a cikin ƙasar su, domin ba ta so ita ma yaƙi na ta'addanci ya shigo yankunanta? To dalili kuwa shine yanda wasu labarai suka bayyana kan cewa wai akwai wasu bayanai wanda suke nuni da cewa ƙasar Mauritania da ƙasar Algeria suna bayar da wani gagarumin kaso wa wannan 'yan ta'addan na Azawad a wannan tafiya da ake na yaƙi tsakanin ƙasashen guda biyu. Wanda a halin yanzu ƙasashen na Algeria da kuma na Mauritania suna ba ma 'yan ta'addan Azawad tallafi na kayan yaƙi, su kuma suna ba su amfani na ƙasar, wato kam irin arzikin zinariya wanda yankunan yake danƙare da su a ƙarƙashin ƙasa. Za a iya cewa wannan yarjejeniya ce ta taimakekeniya tsakanin ƙasashen guda biyu, tsakanin ƙasashen wannan guda biyu da kuma wannan yanki na 'yan ta'addan Azawad. Domin sanin kuwa dai, ƙasashen wannan guda biyu ƙasashe ne masu tsatsauran ra'ayi, wanda ko da ba za ka shigo da komai cikin ƙasashensu ba, to akwai matuƙar tsaro lokacin da kake ƙoƙarin shigowa cikin ƙasar. Amma sai gashi yanzu da rana tsaka a gaban ma'aikata lokacin da ake fuskantar yaƙi, sai kuma 'yan ta'addan sun samu nasarar shigowa cikin ƙasar ba tare da wata tsangwama ba ko kuma tare da wani abu wanda zai ba su damar zai hana su su shigo cikin ƙasar ba. Hakan ya sanya duniya ta tabbatar da cewa wannan ƙasar ta Algeria tana da hannu a wannan yaƙi da ake yi tsakanin ƙasashen ƙasar da ta Mali da kuma wannan ƙungiya ta Azawad, wadda ake ma laƙabi da 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi wa cikin Abzinawa. Kuma babban abin mamaki a ciki, ta yadda aka yi su wannan 'yan ta'addan masu iƙirarin jihadi suka mallaki wasu manya-manyan kayayyaki na yaƙi, wanda kamar yadda kuke gani har da tankokin yaƙi suke akwai idan kuka kula a wannan foton na samar bidiyon mu.
Suna da tankokin yaƙi kamar yadda wasu manya-manyan ƙasashe da su, haka zalika kuma suna da wasu manya-manyan abubuwa wanda ba zai taɓa yiwuwa su samu wannan abun ba kamar yadda su 'yan ta'addan suke zaune a lungu na ƙasar Algeria da kuma wasu ɓangarori daban inda ba za su samu damar samun kayayyakin wannan ba matuƙar ba su samu goyon baya irin na ƙasar ta Algeria ba. To a ɓangare guda kuma ita ma ƙasar Mauritania an samu wasu kayayyaki wanda aka gano cewa a cikin watannin da suka gabata ƙasar Mauritania ta yi odar wannan kayayyakin yaƙin daga ƙasar UK, wato ƙasar America. Ta yi odar wannan kayayyakin daga ƙasar, sai kuma aka tsinci ƙasa kayayyakin da lambobinsu a lokacin da ake gudanar da wannan yaƙi tsakanin 'yan ta'addan Azawad da kuma hukumomin Mali masu suna Fama. A halin yanzu dai gwamnatin ƙasar Mali ba ta yi wani furuci akan wannan al'amari ba, haka zalika babu wata sanarwa da ta fito daga bakin gwamnati. Sai dai kun sani gwamnati ba zai yi ta yi bayani ba tare da ta ƙarfafa bincike ba ko kuma ta samu ingantattun hujjoji ba wanda za ta iya tunkaran abin kaf da kafa. Sai dai mutane da dama sun yi mamaki yadda ƙasar ta Mali ta samu ƙarfin gwiwa na tafiyar da wannan yaƙi nata, wato kam har zuwa gab da iyakar ƙasar Algeria. Yanda idan kuka kula a bidiyon da ya gabata za ku gani tsakanin iyakar ƙasar, tsakanin inda aka yi lugudan wutar da kuma shiga cikin ƙasar ta Algeria bai yi metar santimetar 100 ba. Wuri ne wanda bai kai ya kawo ba, wani wuri ne wanda babu yanda za a yi wa a ci. Kuma abu na ƙarshe wanda za mu yi muku bayani a kai shine yanda ƙasar ta Algeria ta hana ma fararen hula shiga cikin ƙasar tata domin samun mafaka. Wanda akwai al'ummar ƙasar Nijar da Nijeriya da ma na ƙasar Mali lokacin da suka yi nasarar kuɓucewa daga wannan yankunan suka riske ƙasar ta Algeria, sai dai ba su samu damar shiga cikin ƙasar ba. Ƙasar ta hana musu shiga kwata-kwata, ta ce ba za ta ba su damar shiga ƙasar su ba. Sai kuma 'yan ta'adda sun zo ɗauke da makamai, ɗauke da motoci, ɗauke da wasu ƙazaman abubuwa wanda kowa ya sani doka ta hana ma'amala da su a cikin kowace ƙasa. Ƙasar ta yi na'am da su, ta ba su dama sun shigo cikin ƙasar sun ɓuya ba tare da ta nuna musu tirjiya ko wani abu ba. Wannan shine babban dalili da ya sanya ake zargin ƙasar ta Algeria da wannan baƙin aniya ko kuma wannan baƙin aiki a cikin wannan lokaci ba. To dai duk lokacin da muka samu wata sanarwa daga ɓangaren na Algeria wanda ita ma bata ce komai akai ba, ita ma ƙasar ta Mali bata ce komai akai ba, insha Allahu za mu fitar muku da sanarwa, za mu yi muku bidiyo cikakke wanda za ku fahimci abin da yake faruwa. Muna fatan kun gamsu da bayanin mu kuma kun gane abin da muke so mu isar.